Rahim rahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Alhamdulillah, karatun mu na hadisi a wanda yan uwa sun nemi a dinga faɗan kwanan wata an za a karatun hadisi. Shi ma yau muna 15 ga watan Safar, hijiran manzo Allah 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan August shekarar miladiya 2025. Karatun mu na hadisi Bulugul Maram, muna cikin Kitabul Buyu, babu shuruɗihi wa ma nuhiya anhu, ko babin sharuɗan ciniki da abin da aka yi hani ba za a yi ciniki da irin wannan ba. Mun taso daga hadisi karatunmu na wancan satin, mun taso daga hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare shi, yake cewa na ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ina zuwa in siyar da raƙumina a waje kasuwar baki baki, sai in sai da shi da dinari, amma an tashi biya na abin dirhami, ko in sai da shi da dirhami amma an tashi biya na abin dinari, in karɓi wannan a maimakon wancan, ko in karɓi wancan a maimakon wannan, ko ni in ba da dinari a maimakon dirhami, ko in ba da dirhami a maimakon dinari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce babu laifi ka karɓi dirhami a bisa dinari, ko ka karɓi dinari a lissafin dirhami, amma da wato farashin su na wannan wunin, mutukar dai ba ku rabu da wanda kuke cinikin nan da shi akwai ragowar kuɗi tsakaninku ba. In dai babu wani ragowar kuɗi za ku iya. Misali shine wancan zaman namu na ba da misali, kamar mutum yanzu ya je ya ba da dala, ya si abu da dala, to mutukar baka cire farashin ta na wannan rana ba, yau dala nawa ce? 1,500. To gashi abin nan zan siya na naira 100,000 misali da 50 ko 160, to ga dala ce da ni, ya baka canji, sai a yi lissafi kuɗin wannan naira yau nawa take, ka bashi dalar ya baka kuma canjin naira, duk ya halatta, amma a farashin ta na ranar. Ba zai yiwu ka si abin misali 160,000 ne, ka ce to yanzu ga dala 100, 150,000, gobe na cika ma 10,000. A'a, ba za a yi haka ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, mutukar ba ku rabu akwai wani abu tsakaninku ba. Wannan hadisin mutum biyar ne suka ruwaito, Hakim ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisi na biyu da muka yi na wancan satin shine hadisin Abdullahi dan Umar dai, Allah ya kare da gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani gabarin sarabaka, shine wanda ake a ciniki. Nayi bayanin sa wancan satin. Sarabaka shine mutum ya zuguguta abinsa dan ya ƙara ma kuɗi, ko ya haɗa baki da wani, wani ya zo zai sai abin yana ciniki 10,000, a yana ce a ka sai min da shi 10,000, wani kawai ya zo dama haɗa baki suke da mai abin, ya zo ce ka sai min da abin nan 15,000, da ce a ban sayar ba. Ka ga mai 10,000 nan da ya faɗa dole ma ya tashi daga wannan zancen, kuma an yi ne dan a cuce shi. To shine sarabaka, wannan haramun ne. Hadisin nan muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka rawaito. Hadisi na uku da muka yi na wancan satin shine hadisin Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga barin muhaqala. Muhaqala shine sai da abinci a cikin zangarniya ba tare da an sassake ba, ko kuma muhabara. Muhabara shine muhaqala, ko kuma muzabana. Muzabana shi kuma shine abin da ake cewa muzabana, shine a sai da danyen dabino a karɓi bushashe, ko a sai da bushashe ga ɗanye, ko ɗanyen inibi da bushashen inibi, shine muzabana. Wa haka nan kuma manzala ya hani da muhabara. Muhabara shine ka ɗauki mutum ka sufurce shi ya maka aiki a gonarka, amma ka biya shi da abin da zai fito a gonar bayan ma ko shuka shi ba yi ba. To wannan ma manzala ya hani ga irin wannan. Wa anin sunai kuma manzala ya hani ga barin ciniki a yi togo, ka ce na siyan maka da buhun nan na shinkafa, na siyan maka da wannan buhun da abin da yake ciki, amma ban da kwano kaza a ciki, ko kuma na siyan maka da rabin buhun nan amma ban da rabi, baka san wani rabin ne aka sayar, wani rabin ne ba a sayar ba. Wannan duk ciniki ne na garari. Manzala duk ya hana wannan cinikin, sai dai idan an san meye shine, illa an tu'lama, sai dai in an sani. Ma'ana an sani, in an sani ba laifi. Ka san cewar wannan buhun shinkafa ce kwano 40, ya ce na sayan maka da buhun nan kwano 40 amma ban da kwano 5. Ai dama an san kwano 40 ne, kuma cire kwano 5 ba wani abu ne mai sauƙi, to wannan ya halatta. Amma a yi a jahilce ba a san meye za a cire ba, to wannan shine shari'a ta hana, wanda yake mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin, amma banda Ibn Majah. Turmudi ya ce hadisi ne ingantacce. Ina jin wa'annan hadisan su muka yi wancan satin, za mu tashi da karatu mu na yau. Wa an Anasin qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil muhaqalati wal muhabarati wal mulamasati wal munabazati wal muzabanati, rawahu al-Bukhari. Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Anas yana ɗaya daga cikin mutum bakwai da suka ruwaito hadisi sama da 1000 daga manzo Allah. Ko na sha gaya mana su anan, Abu Huraira yana daga ciki, Abu Sa'id al-Khudri, Jabiru, Anas, Sayyidatuna Aisha, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar. Wayannan su bakwai sun ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik wanda daman hadimin gidan manzo Allah ne. Ma Anas dan Malik mun sha yin tarjuma sa anan, mahaifiyarsa Ummu Sulaimin da manzo Allah ya hijira ya zo Madina, kowa yana kawo annabi hadiya da abubuwa. Ta zo ta ce ya Rasulullahi, kowa yana kawo maka abu, ni ba ni da abin da zan kawo maka, amma ga ɗana na kawo na baka shi ya dinga yi ma hidima.
Anas ɗan gidan Annabi, hidima yake wa manzala. Yace amma saboda kyan hali irin na Annabi, shekara 10 ne wa manzala hidima, gani da ƙarancin shekaru, amma ban taɓa saba mara ya ce dan me baka yi kaza ba, ko dan me na saka kaza baka yi ba, saboda kyan hali irin na Annabi. To Anas ɗan Malik shine ya faɗa, ya ce na har Rasulullahi, manzala yayi hani anil muhaqalati, daga muhaqala, kamar yadda muka yi a wancan hadisi. Muhaqala shine sai da abinci a cikin zangarniya. Wal muhabarati, da muhabara. Wannan muhabara daban, wancan muhabara daban, muhabara daban, wannan kuma da badi ne muhabara. Shi kuma wannan a sai da 'ya'yan itatuwa bayan ba su gama nuna ba. Ka sai da mangoron kai ya fara nuna yana ɗanye, a sai da shi, manzo Allah ya hana. Wal mulamasati, da mulamasa. Shi kuma cinikin mulamasa Laraba ne suke yi, ka kawo kayanka kamar gwanjo, kana sai da kaya, wanda ya zo siya ya ce ina son kayan nan za ka siya, yana taɓa riga, inda ya taɓa kawai ciniki ya shiga, eh, ba zancen ya janye. Laraba suna yi wannan, shine mulamasa. To manzo Allah ya hana wannan, sai ya duba, ya ɗaga, ya buɗe, ya gani in taimar ya siya, amma da ya taɓa kawai ciniki ya shiga. Wal munabazati, da munabaza. Munabaza shi kuma shine jefar da kaya. Mutum ya zo zai siyi kaya kawai yana sai da kaya, to suna yin musanye, wannan yana sai da kaya, wannan yana sai da kaya, yace jeho mun abin da yake wurinka, ni ma in jeho mun abin da yake wurina. Da wannan ya jeho riguna biyar, wannan ma ya jeho, in bakwai ce ko takwas ce, kowa abin da ya cafe kawai ya siya. To wani shine munabaza, jefar da kaya. To Annabi ya hada wannan. Wal muzabanati, da kuma muzabana. Shi kuma muzabana, manzala ya hana gabarin muzabana. Abinda ake cewa shi kuma muzabana shine shi kuma a saida wato abinci shi ma alhalin bai gama haɗewa, bai gama nuna ba, a saida abinci a wannan halin nasa, to shi ma manzala ya hana wannan. Wannan duk ciniki ne da ake yi zamanin jahiliya, wato wanda yake Larabawa suna kan irin wannan cinikin, duk suna kan irin wannan cinikin. Manzala shari'a ta zo duk ta dinga hana, domin da kamar da malamai suke faɗa, shari'a ba zuwa ta yi ta rusa duk abin da mutane suke kai gaba, a'a, wanda ta ga akwai cutarwa za ta fitar da shi ta hana, akwai abin da kuma ta tabbatar da shi. Yanzu shari'a da ta zo ana yin aure, aure kala kala, aure wajen kala biyar, har da na irin musulunci yadda ake a musuluncin, a zo ga uban waliyin mata, ga waliyin miji, waliyin mata ine, waliyin miji nema a wajen waliyin mata, wane nawa da nake wakiltarsa ina neman yakka wance ko abin walicinka wance, ice na baka a bisa yarjejeniya ta za a zauna lafiya ko za a yi kaza. A kira wani kuma ya zo ya yi maganganu, ya yi huɗuba. Tun kafin musulunci ana yin wannan. Musulunci ya zo ya tabbatar da wannan auren. Tun kafin musulunci ana yin wannan auren. Shine aure kuma ingantacce wanda manzo Allah yake cewa tun daga Annabi Adam har zuwa mahaifina Abdullahi da Amina, da aure ingantacce na fito. Wajen saboda kiyaye nasabar Annabi ma, ai auren musulunci tun farkon zamanin Annabi Adam, wanda auren Annabi Adam Allah ne ma ya daura auren tsakanin Annabi Adam da na Hawwa, mala'iku ne shaidu. Allah ya huɗu ba, Annabi Adam ya ba da sadaki, sadaki salati ga manzo Allah. Mun yi wannan karatun ana. To ya gari ana to shari'a ta zo abin da ya shigo ina cutarwa da bayi ko zai cutar da wani, ita shari'a ba za ta bari a cutar da wani mutum ɗaya ba, balantana jama'a. To shi shari'a ta hana shi. To wayannan duk cinikayyar shari'a ta hana su saboda akwai cutarwa a ciki. Wa an Dawusin an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tulqur rukbana wala bai'a hadirul libadin. Qultu li Ibn Abbas ma qawluhu wala bai'u hadirul libadin? Qala la yakunu lahu simsaran. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Buhari. An karbo an Dawusin, an karbo daga Dawusu, an Ibn Abbas, shi kuma ya karɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su, khibrul umma, wanda yake yana ɗaya daga cikin wanda na faɗa su bakwai wanda sun ruwaito hadisi sama da 1000 daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, dan ammin manzo Allah. Eh, mahaifinsa Abbas ammin manzo Allah ne. To Abdullahi ya faɗa ya ce kala, ya ce kala Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la tulqurru kubana, kar ku ringa tarar ayari. Mutane 'yan ƙauye sun shigo za su zo kasuwa su yi ciniki, sun tora kayan za su siyar, to ku daina fita wajen kasuwa ku tare su a wajen gari ku karɓi kayan su ku sayar musu ko ku yi maganar cinikin. A maza Allah ce ku daina yin haka. Wala bai'u hadirul libadin, kada kuma wato hadirin dan binni ya siyar wa da ɗan ƙauye kayansa. A ka bar shi ya je kasuwa ya sai da abinsa yadda ake siyarwa a wannan rana. Wato abin da yasa shari'a ta hana wannan, duk wannan akwai cutarwa, domin yan ƙauye a wayo ake masa, yan binni, yan ƙauye sun zo da kayan su, sai dan binni ya zo ya tare shi a waje. Malamai suka ce akwai cutarwa a irin wannan, ta yadda cutarwa za ta fito, Labudda ɗan birni ya zo ya tara ɗan ƙauye ya kawo kayansa zai je kasuwa isiyar. Misali ya kawo kayansa ana sayarwa a kasuwa dubu dubu, 1,000 ake sayarwa. Ɗan birni ya zo ya karɓa ya ce kawo zan siyan maka in kawo maka kuɗin. To in ya karɓa dubun nan ai ba zai yiwu ije ya siya dubu ɗin nan ba, sai ya ƙara wani abu nasa. To in ya ƙara wani abu nasa kaga ya je ya sai da abin da ba haka ake sayarwa ba, kuma abin nan da ya ƙara shi zai ɗauka ba mai kayan zai ba ba. To shi kuma wanda ya siya, maimakon da an bar ɗan ƙauyen ya je wajen mai kasuwa mai siya ya siya dubun nan, to insha Allah wanda zai siyar da daman kuma ana son adalci cikin bayan Allah, to bai fiye ƙara 100 ko 200 ba, kaga shi kenan ta tsaya a nan. Amma wannan ya karɓa a hanya ya ƙara 200 tasa, ya kai wa na kasuwa shi ma ya karɓa, dole shi ma zai ƙara nasa. Kaga zai ƙara 100 ko 200, maimakon an ƙara al'umma 200 kawai ko 100 ya zama 400 a ƙara musu. To shari'a ba za ta bari ba, akwai cutar da bayi. To shine shari'a ta ce to manzo Allah ya hana yin wannan, kar ayi wannan. Wala bai uhadirul libadin, kar dan kauye dan binni ya karɓi kayan dan kauye ya siyan masa. Eh, Dawusu ya ce sai na faɗa na ce wa qultu lil Abbas, sai na ce da dan Abbas, na ce da Abdullahi bin Abbas, ma qauluhu, me manzo Allah yake nufi da ya ce wala yabi hadirul libadin, dan binni kai ya sayo da dan kauye kayansa, me yake nufi? Ya za dan binni ya sayo da dan kauye kayansa, me annabi yake nufi? Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce la yakunu lahu simsaran, kai ya zama masa dillali, ya bari ya tafi kasuwa ya sai da abinsa, domin dillali ai shine na tsakiyar tsakanin mai siye da mai kaya ko dole dillali kuma ya akwai abinsa. Shi sa a duba da irin wayannan hadisan wasu malamai da yawa suka haramta cewar ba za a yi dillanci ba. Eh, ƙwarai kuwa akwai malaman da suka taba akan ba za a yi, da akwai wanda suka taba akan cewar za a yi, za a iya yi a shari'a. Akwai wanda suka cewar ba za a yi ba, suka ce sai dai wanda zai yi dan Allah zai yi, ba dan cewar za a biya shi ba. Eh, saboda duba da irin wannan hadisan, kaga manzo Allah ya faɗa kada dan binni ya karɓi ɗayan dan kauye. Sai bar aka tambayi Abdullahi bin Abbas me annabi yake nufi da wannan. Wani zai ce to ai wannan ba annabi ne ya faɗa ba, Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa. To Abdullahi dan Abbas yana da wata shaida daga annabi da in ya faɗa daidai ne. Domin manzo Allah ya ma addu'a ya ce Allahumma allimhu tawila, Allah ka sanar da shi fasara alqur'ani. To shi Abdullahi dan Abbas ne ya fasara ya ce kai ya zama masa dillali, ya bari ya je kasuwa da kansa ya je ya siyar da abinsa a kuɗin da kasuwa take wannan abin. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Wal lafz lil Buhari, amma lafazin na Buhari ne. Mun yi hadisi guda uku kenan ko? Ko biyu muka yi? A ƙara ɗaya? Eh, saura ɗaya. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tulqul jalaba faman tulqiya fashturiya minhu fa idza ata sayyiduhu suqa fa huwa bil khiyari, rawahu Muslim. An kabo daga Abdullahi Abu Hurairah, Allah ya kara da a gare shi, wanda shi ma dai yana ɗaya daga cikin wancan bakwan wanda suka ruwaito hadisi sama da 1000 daga manzo Allah, bari ma shine shugaban su. Abu Hurairah ya ruwaito hadisai daga manzo Allah 5200 da wani abu, kuma gashi shekara 3 yayi da annabi. Domin bayan yaƙin Haidara Abu Hurairah ya musulunta ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a duk sahabban manzo Allah ba wanda ya rawaito hadisai kamar Abu Hurairah. Na sha gaya mana tarjuma sa a nan, na sha gaya mana dalilin wannan dalili saboda abu guda biyu. Na farko, Abu Hurairah ya bar komai, ba shi da komai, yana tare da annabi. Mutukar kaga ya rabu da annabi, manzo Allah ya shiga gida dare yayi, amma yana tare da shi, ba ya komai yana tare da manzo Allah. Shi sa ya ce da yawa a lokacin da wannan lokacin nake tare da annabi bana komai, ya ce da yawa yunwa za ta kama ni in kwanta a masallaci ina birgima, har wasu sun ga ganin ko wani hauka ne same ni, ya ce ba wani abu ne, yunwa ce. Saboda shi baya komai, sai an kawo annabi abu ya bashi sannan ya ci. In ba kawo ba to yana cikin wannan yunwar. Yace da yawa zan tare sahabi wani bishin ce da Allah ya ayan nan ta Qur'ani ma na manta ta gaban aya kaza. Yace ba wani abu na tambaye shi ba, saboda al'adar Laraba girmama mutum. In mutum ya zo ya tambaye ka wannan, to mutum ya zo ya tambaye ka aya alqur'ani, zaka ce to zo mu je gida mu nutsu sai in gaya ma. To mutukar aka je gidan nan, to kuma ba zai yi shiga gida ya fito haka ba, za a kawo dan karar baki ko a kawo dan wani abinci ko dan wani abin sha. Yace to ina zuwa in tambayi ayan nan ne dan a tafi da ni gidan a ci wannan abu. A wata ran wata mu'jizar manzo Allah ta taɓa kuwa akan Abi Huraira, ba laifi mu faɗa, wanda da ba abin da ya tara mu zai mu faɗi mu'jizar manzo Allah. Abi Huraira yana irin wannan, yana jin yunwa, yana kan hanya, ya sa dutse ma ya ɗaure cikin sa saboda yunwa. Sai ga sai na Abubakar ya to, sai na Abubakar, sai na Umar ne ya fara towa, ya zo ya tare Umar, ya ce Umar ya ayar nan ta Alqur'ani wanda Allah yake cewa kaza. Sai na Umar sai ya gaya mar ayar. Shikenan, shi kuma ba nufin sa ya gaya mar ba, a ya tafi da shi gida domin a samu dan wani baci.
Yana tsaya nan sai ga sai na Abubakar, sai na Abubakar ya zo shi ma ya tambaye shi, sai na Abubakar ma bai fahimta ba ya gaya masa ayar. Duk ba a yi wannan ba. Yace ina zo na sai ga Abul Qasim, sai ga manzo Allah ya gaba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo ya ce Aba Hirrin, ya ce labbaika wa sa'alika ya Rasulullah. Yace me yake tsaye da kai a nan? Sai ce ya Rasulullah, sai ya ce yunwa kake ji? Yace sai na murmushi saboda annabi ya san me yake tafi da ni. Yace buɗe cikin ga buɗe ya daura dutse. Manzo Allah shi da ya daga rigar sai ya nuna Abu Hurairah shi dutse biyu ya daure saboda yunwa.
Ya Rasulullah.
Manzo Allah ya juya ya tafi, ce Abu Hurairah biyo ni. Abu Hurairah ya biyo shi ya je gida, sai aka samu an aiko da manzo Allah hadiya ta nono a dan akushi haka an aiko manzo Allah. Manzo Allah ya karɓi nonon nan ya kalli Abu Hurairah ya murmushi. Abu Hurairah yana munna annabi da ya sha zai ban. Manzo Allah ya ce Abu Hurairah, Abu Hirrin, ya ce labbaika ya Rasulullah. Yace je ka kira mun mutanen Ahlus sufati. Yace are na nace inna lillahi wa inna ilaihi. To mutanen sufa sun fi mutum 70, wani kaulin ma mutum wajen 100 gudu. Yace dan wannan abin ina mutanen me muka sha ma mu biyun bare mutanen sufa su sha. Yace kuma la budda bid'ati rasulillahi. A makawa annabin wuta ya ce shiga sai an shiga. Sahabi kenan. Abu Hurairah ya ce na tafi na je na kira Ahlus sufati sun fi mutum 100. Manzo Allah ya bani abin kuma ya ce ba hirin iskal qauma, shayar da mutanen. Yace kuma a ka'idar Larabawa wanda zai shayar da mutane shine na ƙarshe a sha. Yace na kalli kokon, na kalli fuskar annabi. To me suka sha bare ni in sha? To manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace ina bawa mutanen Ahlus sufa, ina ba mutum ya karɓa ya sha sai ya koshi sannan ya damun da akushin. Ina ba su daga ɗaya biyu na kai har mutum 100 da wani abu. Yace ina ba su suna sha da umarnin manzo Allah. Manzo Allah ya tsaye, manzo Allah ya ce a bahirin, ya ce labbaika rasulullahi, ya ce ina akushin. Kalle kala, ya ce wallahi ba abin da ya rage abin da yake ciki. Saboda mu'jizar manzo Allah. Manzo Allah sai ya karɓa ya kalla Aba Hurairah ya dariya ya ce Aba Hirin to kai kuma sha. Yace na ji kunya annabi, ya ce kuma ba makawa annabi ya yi umarni sai an yi. Na sha, na sha, na sha, na uce sha, na sha sai da kai ba inda zai iya haɗe abin nan. Sannan manzo Allah ya ce to biƙo min. Yace na miƙa annabi yadda nonon nan yake yana nan yadda yake. Manzo Allah ya dariya sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya sha. To ɗaya dalili kenan da yasa Aba Huraira ya fi kowa hadisi manzo Allah, saboda shi yana ɗan fara da annabi. Abu na biyu, wata mu'jiza manzo Allah, wata ran ya kawo manzo Allah ƙara ce ya Rasulullah ina manta abubuwa da kake faɗa. Yace to ka zo in zan yi magana ka shimfiɗa mayafinka, idan na gama maganar da zan faɗa ka ɗau mayafinka ya fa a jikinka, ba za ka kuma manta abin da na faɗa ba. Haka aka yi koyo shimfiɗa mayafinsa, manzo Allah yayi magana, yayi magana, yayi magana, Aba Hurairah ya ɗauki mayafin ya shafa, ya ce wallahi tun daga rana ban ƙara manta abin da annabi ya faɗa ba, sai dai in ki faɗa ina tsoron za ku ƙareta ni. To Abu Hurairah kenan shine ruwaito wannan hadisin, wanda kamar yadda nake faɗa yana ɗaya daga cikin sahabbai, ya ma fi kowane sahabi yawan hadisin manzo Allah. Yake faɗa yake cewa shine hadisin yake cewa qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tulqul jalaba, kar ku dinga tarar kaya. Jalaba shine kaya, kayan da mutum ya kawo, sil'a shine jalaba, wanda mutum ya kawo kayansa daga ƙauye ku tare shi a hanya, kamar dai wancan ne da ya ce la tulqul rukubana, kar ku dinga tarar kaya a hanya, ba ku ban mutum mai shiga kasuwa ya je ya sai da kayansa ba, ku tare shi a hanya ku siyi kayan ko ku karɓa ku je ku sayar masa, kar ku yi haka. Manzo Allah ya ce faman tulqiya, wanda diya tari wani ɗan ƙauye da kayansa ya karɓa ya siya, ko ya karɓa ya je zai siyan masa, fashturiya minhu, sai aka siya daga wurinsa ya ci riba, ko shi mai kayan shi ma ya ci riba, shi ma ya ci riba, ko kuma a shi ya ci wata riba a kai, tunda mutukar ya karɓa sai ya ƙara riba. To manzo Allah sai ce fa iza ata sayyiduhu, idan mai kayan ya zo a suka ya zo kasuwa, fa huwa bil khiyari. To mai kayan in ya zo yana da zaɓi, in ya ga dama ya zartar da wannan cinikin, ya ga dama ya ce a ciniki ya tashi, tunda ka sayan masa da wannan tsadar ni ban yadda ba, to in ya faɗa ciniki ya tashi. Bisa manzo Allah ya hada ai wannan. Malamai suka ce abin da yasa shari'a ta hana wannan, kuma cewar mai kayan ya zo yana da yancin ya tashi cinikin, saboda akwai cutarwa ga bayi, kamar yadda ɗazu na faɗa irin wancan hadisin ne, sai dai kawai canjin lafazi, cewar za a tsada da kaya ga bayin Allah, maimakon za a sa su dinga siya dubu ne 1,100 ko da 200, to zai koma 1,400. Kaga an cuci bayi, an cutar da bayan Allah, wanda yake shi wannan mutum ɗaya in yi shi ya samu alkhairi, ai ya samu riba, wanda yake wannan ribar za ta iya zama ba ita kanta riba ce haram ba, a shari'a tana dubo shi akwai amfani gare shi, to amma amfanin bayi ya fi amfaninsa shi kadai.
Yawa, in aka bari aka ringa ci gaba da wannan, to bayi za su cutu. In shi kaɗai ya amfana, to ai ba zai yiwu a bar cutar da bayi da yawa ko da mutum uku ne akan shi kaɗai ba, shari'a ba za ta yi wannan ba. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin. Na'am, bari mu maimaita hadisin ko sai a yi tambaya. Afwan. Mun taso daga wa an Anasin, an kabo daga Anas kala ya faɗa ya ce na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ga wajen ba na.
Hadisi na 866.
Na. Na'am, wa an Anas, an kabo daga Anas kala na har Rasulullahi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani anil muhaqalati, daga muhaqala, kamar yadda ɗazu na faɗa, muhaqala shine sai da abinci a zangarniya, wal muhabaratu da muhabara, sai da ayan itatuwa bai gama nuna ba, wal mulamasatu da mulamasa shine a taba kayan kawai, ana taba ciniki ya shiga, wal munabazatu da jefefeniya, kai jefo min rigarka ni ma in jefa ma rigarka, ciniki ya shiga, wal muzabanatu ko kuma muzabana, na'am shine ko wal muzabanatu ko kuma muzabana shine sai da danyen dabino da bushashe, ko bushashen dabino da danye, ko danyen inibi da bushashe, ko bushashen inibi da danye. Duk wannan manzo Allah shari'a ta hana, annabi yayi hani ga wannan cinikin, inji Anas dan Malik, saboda wannan cinikin akwai garari a ciki. Wa an Dawusin, an kabo daga Dawusu, an Ibn Abbasin, ya kaba daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la tulqur rukbana, kada ku dinga tare ayari da suke zuwa daga ƙauyuka, kar ku fito daga kasuwa ku tare su, wala ya bi hadirul libadin, kada kuma dan binni ya je ya karɓi kayan dan ƙauye ya siyan masa. Qultu li ibn Abbasin, Dawusu ya ce sai na ce wa dan Abbas, ma qauluhu wala ya bi hadirun bibadin, menene nufin annabi da yake cewa kada dan ƙauye dan binni ya karɓi kayan dan ƙauye ya siyan masa? Qala Abdullahi dan Abbas ya ce la yakunu lahu simsaran, kai ya zama masa dillali, ya bari ya je kasuwa da kansa ya sai da abinsa. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito hadisin, wal lafzu lil Buhari, amma lafazin na Buhari ne, Buhari ne lafazinsa ne, amma shi da Muslim su ruwaito. Wa ana Abi Hurairata, an kabo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la tulqul jalaba, kada ku tar kaya da aka kawo a rula, an kawo daga kauye, kar ku tare su kafin su shigo kasuwa ku ce za ku karɓa ku sai musu. Faman tulikiya, wanda duk ya tari kaya daga hanya ya karɓa, fashturiya minhu, kuma aka si kayan a wurinsa ya samu riba, fa idza ata sayyiduhu suka, idan mai kayan ya zo kasuwa, fa huwa bil khiyari, to shari'a ta bashi zabi, in ya ga dama ya zartar da cinikin, ko in ya ga dama ya soke cinikin ya soku. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin, wallahu a'lam. Amin. Amin. Na'am, mala baka. Alaikum salam. Na'am.